Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rukayya Dawayya ta yi tir da masu fallasa yaran da aka yi wa fyaɗe. Rukayya Umar Sanda Dawayya ta yi kira ga jama'a da su daina nuna fuskokin yaran da aka yi wa fyaɗe a social media don kada a rinka kyamar su. Fitacce jarumar ta Kano ta ce fallasa su da ake yi a kafafen sada zumunta san bai dace ba. A wata hira da kamfanin dillancin labaran Najeriya, wato News Agency of Nigeria NAN, ya yi da ita a Kano ranar Talata, Dawayya ta nuna da cewa a wasu daga cikin bidiyon da aka yada a social media cikin 'yan kwanakin nan ne aka nuna fuskokin iyayen yaran da aka yi wa fyaɗen. Ta ce, "Ni ban san abin da doka ta ce akan hakan ba, to amma abin baƙin ciki ne domin hakan zai iya sa a riƙa kyamatar yaran, haka zalika kuma wasu su dinga ganin ba su kusance su ko kuma mu'amala da su ba. Na ga yarinya ya shekara 3 an yi mata fyaɗe, kuma haka na mahaifiyarta ana yi mata tambayoyi akan al'amarin a wani guntun bidiyo. Na tabbata wannan ƙaramar yarinya ba ta so aka ba idan ta girma." Jarumar da kuma producer ta yi kira ga iyaye da su yi ƙoƙarin kare mutunci da martabar 'ya'yansu. Bugu da ƙari, ta yi kira ga iyaye maza da su taya matansu aikin tarbiyyar da 'ya'yansu tare da tsare su. Kamfanin dillancin labaran ya ce an yaɗa wasu bidiyoyi a social media da aka nuna ƙananan yara ana yi musu fyaɗe, kuma hakan bai yi wa mata da yawa daɗi ba. Majallafin kuma ta rawaito cewa Rukayya da ta yi wani faifan bidiyo a Instagram da ta ƙara yin Allah wadai da yadda ake fallasa matan da aka yi wa fyaɗe. Da wayar ta ce ta yi wannan bidiyo ne a cikin tsananin ɓacin rai, ta ce, "Dan me dan an yi ma yarinya fyaɗe sai ku zo ku saka a social media? Ba daidai ba ne, kun tozalta su." Haka zalika jarumar ta ƙara da cewa su ma masu ɗaukar irin waɗannan bidiyon suna tsorawa shafukansu na social media ba su kyauta ba. Idan yayanku aka yi wa hakan za ku ji daɗi, in ji ta. A cewar ta, yin hakan ya yaɗa baɗala ne, kuma hakan ya fi aikata baɗalar laifi. In mutum ya aikata laifi a kai shi a hukunta shi mana. Zaune a cikin mota kuma tana riƙe da tasbahar latsawa, jarumar ta mai cewa yan arewa ne ma ke yi irin wannan ɗabi'ar ta fallasa yaran da aka yi fyaɗe. Su ko 'yan kudu ba su yin haka, duk da yake ana aikata irin wannan mugun alkabayan a kudu ɗin. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.